Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Matar ɗan sandan nan ɗan asalin Kano da ‘yan garkuwa suka kama shi a Kaduna ta bayyana matsanancin halin da suke ciki tare da ‘ya'yansa. Waje guda kuma masu garkuwar sun bayar da wa'adin daga nan zuwa Laraba za su kashe shi matuƙar ba a biya musu buƙatarsu ba. Matashin sha'irin nan da ya hallaka mahaifansa da taɓarya ya shaida wa 'yan sanda cewar katsalandan suke masa wajen harkokinsa na bege. Shi yasa ma ya ɗauki wannan mataki a kansu. Kowa da abin da ya dame shi, don kuwa Rima Charles na ƙasar Birtaniya ya yi tattaki har nahiyar Afirka domin halartar raɗin sunayen wasu birrai. Muna ɗauke da rahoto na musamman akan sinadarin nan na akurkura wanda ke matuƙar galaɓaitar da mutane. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Kamar yadda watakila da yawan masu sauraro suka sani dai, yau kusan kwanaki 70 kenan baturen 'yan sandan nan na Birnin Gwari CSP Sani Muhammad Gyaɗi-Gyaɗi ke riƙe a hannun masu garkuwa da mutane, waɗanda suka kama shi akan hanyarsa ta zuwa Birnin Gwarin bayan yi masa sauyin wajen aiki daga Fambeguwa. Wannan al'amari ya jefa rayuwar danginsa cikin ruɗani, kasancewar 'yan bindigar sun yi ta kiran waya suna neman kuɗin fansa, amma adadin ya wuce yadda dangin DPO za su iya haɗawa. Yanzu haka dai dangin wannan jami'in ɗan sanda sun ce an bar musu komai na kula da iyalinsa da kuma yadda za su tattara kuɗaɗen da su masu garkuwar ke nema. Babban abin takaicin dai shine yadda wannan ɗan sanda ke cikin garari har ta kai dangin sun ce idan aka bugo waya suna jin muryarsa yana ta roƙon a daure a haɗa wannan kuɗi, domin idan ba a haɗa ba kashe shi za su yi. Wani lokacin ma ana jiyo shi yana ta gurshe kuka, lamarin da ke ƙara dugunzuma hankalin 'yan uwansa. Musa Muhammad Gyaɗi-Gyaɗi, shaƙiƙin CSP Sani Muhammad Gyaɗi-Gyaɗi ne, ya bayyana cikin kuka cewar suna ta ƙoƙari amma har yanzu ba su kai ga haɗa wannan kuɗi naira miliyan 80 da 'yan bindigar suka nema ba.
In ɗan sanda za a samu a cikin al'ummar da ake tunanin irin wannan aiki ya yi nisa, a samu har yanzu akwai hukumar ɗan jami'an ɗan sanda da zai kyakkyawan aiki, al'umma suna yabansa, suna saukar ƙur'ani saboda wannan ibtila'i da ya faɗa, me yasa ba za a taimake shi ba? Yaransa sun yi wayo, sun san waye ubansu, baya kusa, za su ga uban wani ya shiga gida, suna nasu bai dawo ba. Ka san irin tashin hankalin, ko ban faɗa ba kowa ya san irin tashin hankalin da za su shiga. Matarsa wallahi ƙwace wayar ta mukai, domin farkon kira wayar ta aka kira, in dai an kira waya ta gani wallahi cikin tashin hankali take, in bata kwana asibiti ba a rana za ta kwana ba bacci.
Sadiya Suleiman ita ce mai ɗakin DPO CSP Sani Muhammad Gyaɗi-Gyaɗi, ta ce sau biyu tana kwanciya asibiti saboda fargaba, kuma har yanzu babu wata tartibiyar magana kan halin da ake ciki.
Kirana suka yi, ina ji a kunne na sun saka mutumin nan bindiga yana kar ku harbe ni, ku tsaya in yi magana da ita. Ya kamata a duba mu, yana cikin wani hali, ba shi da lafiya. Ko maganar da suke yi za su daina sai mai magani. In ma ba su sa bindiga sun kashe shi ba, sun ce mu za su daina sai mai magani, za su bar shi a haka wahala za ta kashe. A taimaka mana. Gaskiya muna roƙo in dai da hali a taimaka mana.
Yanzu haka dai tattaunawar ƙarshe da aka yi da waɗannan 'yan ta'adda sun yarda cewar nan da ranar Laraba shine wa'adin ƙarshe da suka bayar a kawo musu kuɗin. Idan kuwa ba a kawo ba shi kenan magana ta ƙare. Don haka ne ma dangin ke roƙon babban sifetan 'yan sanda ya taimaka musu wajen ceto wannan bawan Allah wanda suka ce jajirtaccen ɗan sanda ne wanda ya tsaya tsayin daka wajen kare ƙasarsa. Ko me matsayin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna kan wannan batu? DSP Muhammad Jalige shine kakakin rundunar, ya ce suna iyakar ƙoƙarinsu wajen ganin cewar komai ya daidaita. To amma abin tambaya a nan shine yau kimanin kwanaki 70 fa kenan wannan bawan Allah na hannun 'yan fashin daji. Har ma kuma rahotanni sun bayyana cewa rashin lafiya ya ci ƙarfinsa ko tashi tsaye baya iya yi. Kuma shin babu wani madubin dubarudu da 'yan sanda za su iya haskawa su gano inda yake yau tsawon kwanaki 70? Sau da dama nakan ji an yi tattaki tun daga wata uwa duniya an zo kasuwar waya ta Farm Center ko kuma Beirut a nan Kano cewar an yi tirakin tun daga can an zo an kama waya da aka sato.
To me ya kawo tsaiko har yanzu gashi ana waya da wayar shi wannan bawan Allah, amma ba a yi irin wancan tracking an je an kai ga inda waɗannan mutane suke ba? Ko da yake wataƙila dai sha'anin aiki ne, Allah ya sa a dace. Yayin da aikin rushe gine-ginen da ake akan hanyoyin kasuwar Kantin Kwari ke ƙara bunƙasa, yau dai kwamitin da aka naɗa domin aiwatar da wannan aiki ya shiga kasuwar domin gabatar da wannan aiki. Sai dai kuma a iya cewar allura fata ta san matono garma, bayan da aka gano wasu gine-gine da suka shafe sama da shekaru 30 a kasuwar, kuma galibansu sun shafi kan kwalbatoci ne da suke cikin kasuwar, wanda wataƙila akwai yiwuwar su ma aikin ya bi ta kansu. Yayin wannan ziyara dai 'yan kwamitin da suka haɗa da kwamishinan muhalli na jihar Kano Dr. Kabiru Getso da shugaban hukumar Karota Baffa Babba Dan Agundi da shugaban hukumar tsara birane Architect Suleiman Abdulwahab, har ma kuma shugaban wani yanki na kasuwar Alhaji Ibrahim ke roƙon kwamitin da ya ba su damar shiga gabatar da aikin domin sun gano cewar su ma fa suna da nasu kuskuren.
Wannan aiki ya taso yanzu kuma gwamnati ta zo za ta yi shaida ta mana alƙawari, muka roki alfarmar cewar wannan aiki da aka ɗauko shi muna maraba da shi, muna marhaba da shi. Kuma su shaida ne, Allah shaida ne, tunda suka shigo yan kasuwa sun ba su haɗin kai, ana aikin nan tare da su ko ba tare da suna ɓata ransu ba, saboda mu da kanmu mun san mun yi kuskure.
Da yake mai da jawabi, shugaban hukumar tsara birane ta jihar Kano Architect Suleiman Abdulwahab ya ce ya ji daɗin wannan buƙata ta 'yan kasuwar, domin da yawan mutane dama suna zargin gwamnati da cewar ita ce ke yin wannan ta'asa, amma yanzu gashi an yi yunwa halin kowa ya fito, kanwa takar tsami kwannafi ya faɗa.
Wannan wuri da aka ce an ba ni dai on behalf of government, ni da ba ni ne oga ba, to ni na karɓi wannan. Ina fatan mun je mun ga gwamna ma wuce amma gaya masa, ina fatan zai karɓa.
A nasa ɓangaren Honorable Baffa Babba ɗan Agundi ya yaba wa 'yan kasuwar ne bisa wannan aniya ta bayar da haɗin kai, ya kuma koka bisa yadda mutane ke sanya son zuciya a cikin harkokinsu, ƙarshe kuma a zo ana ɗora wa gwamnati alhaki, har ma in ba a yi sa'a ba, kaga an rabu baran-baran ana uwa kuturwa kaka mayya.
Muna roƙon al'umma da su ci gaba da ba gwamnati haɗin kai da sanar da a hukumomi waɗanda al'amari ya shafe su da jami'an gwamnati wanda suke kusa da ku wanda za su iya sanar da matsaloli da ake samu irin wannan domin taimakawa a yi maganinta insha Allah.
Baffa Babba ɗan Agundi kenan, shugaban hukumar Karota kuma shugaban kwamitin cizge duk wani gini mara lasisi a Kano. Shi kuwa Alhaji Uba Zubairu ya kasai shugaban hukumar kasuwar Singa da Sabon Gari addu'a yayi da fatan alheri haɗi da jaje ga waɗanda ibtila'in Kwari da Beirut ɗin ya shafa. Har ma ya addu'ar Allah ya ji kan wanda ya rasu ya kuma mayar da alherin abubuwan da aka rasa.
Na jajanta abin da ya faru tsakanin Beirut Road da kasuwar Kwari da abin da ya shafi 'yan uwanmu. Ubangiji Allah ya mayar da duk wanda ya asara da alheri, Allah ya kiyaye afkuwa haka. Kuma muna kira ga al'umma, duk abin da ya faru daga Allah ne, sai mu Allah godiya. Kuma wanda suka rasa rayukansu a cikin wannan abubuwa, Allah gafarta musu, Allah su da su.
Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. To madalla. Kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a Sharaɗa Hizba ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sani Tanimu Sani Hausawa ta yanke wasu matasa hukuncin ɗaurin shekaru uku uku ko kuma idan suna da sukuni su biya taron naira 90,000 90,000 bisa samun su da laifin sace kayan aiki da ke makarantar firamare a Ja'in. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin har ma da ƙarin wasu labaran daga kotu.
Tun da fara da 'yan sanda ne suka gurfanar da matasan, wato Salisu Abdulkadir da Yusuf Ma'azu, bisa tuhumarsu da haɗa kai da shiga ta laifi da sata da ɓarta da dukiya, inda mataimakin shugaban makarantar firamare da ke Ja'yan, wato Magaji Suleiman, ya yi ƙara bisa zarginsu da shiga makarantar tare da kwashe wasu muhimman kayayyaki wanda kuɗinsu ya kai kimanin naira miliyan 1.300. Bayan ka Thomas Tuman ne suka amsa laifinsu, kotu kuma ta kafa masu shaidun ikirari. Bayan samun su da laifin, kotu kuma ta yanke masu hukuncin ɗaurin shekaru uku uku ko zaɓin tare naira 90,000 90,000. Haka kuma kotun ta ce za ta biya kuɗin ramko na waɗannan kuɗaɗe har naira miliyan 1.300. Daga dai wannan kotun, 'yan sanda ne sa gurfanar da wani mutum mai suna Malam Isu Dillali bisa tuhumarsa da cin amanar cuta, inda wani mutum mai suna Bello Sani Gadon Ƙaya ya yi ƙararsa, kuma bayan karanto masa tuhumar ya amsa laifinsa. Ana da zarginsa da karɓar kuɗin Bellon har naira 150,000 na kuɗin haya, daga bisani ko babu kuɗin. Wanda ake tuhuma ya shaida kotu cewar mahaifinsa ne ba shi da lafiya sai ya jiyarsa da kuɗin. Daga bisani kotu ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har ranar 26 ga wannan watan domin yi masa hukunci.
To an gaishe ka Baka Noma. Yanzu kuwa sai rahotonmu na musamman tare da Amadu Salisu Bacirawa, Wanda ya nazarci matsalar maganin nan da ake cewa a kurkura, wanda yawancin mutane suka rungume shi da sunan maganin basir ne. Amma dai masana lafiya sun ce babban bala'i ne da ka iya jefa mutum cikin garari. Na Bacirawa, gare ka.
Wani abu da ya zama wa mutanen ƙasar nan, musamman yankin Arewa, shine na wata annoba ta wani magani da aka ƙirƙiro mai suna kurkura. Kurkura dai ruwan magani ne da ake sai da shi a cikin 'yar ƙaramar kwalba. Maganin wai yana maganin kowane irin cututtuka, wanda wasu ke masa laƙabi da cuta 100. Wannan magani ya zama annoba, domin ba iya yara matasa kaɗai ne ke ta'ammali da shi ba, hatta magidanta, malamai, 'yan kasuwa, direbobi da sauran wasu mutane. Galibi duk mai amfani da akurkura yana cewa wai yana masa magani wajen magance cutar sanyi, basir, amosani da dai sauran cututtuka. Wani matashi da ya shiga jazaba ya bayyana mana irin tashin hankali da irin illolin da akurkura ke haifarwa a tashin farko.
Shi ɗan kuskura na ruwan idan an zuba shi a baki lalle yake rikita mutane. Wani idan ya faɗi yakan yi kashi, wani zai dinka amai, to haka yake, amma fitar wai da cuta yake yi. Daga bayan sanda aka ɗan samu buguwai sannan ana dawowa a jifa yau.
Shi ko wani matashi ya ce ban da shi a ƙirgen mayu, domin baya amfani da maganin a kurkura matuƙar baya bisa ƙa'ida a harka ta likitanci.
Na ga iya adadin mutane sama da guda uku, wani in ya sha sai an yayyafa mai ruwa yake tashi, wani ya tuntsira yana fitsari, wani a nan sai an ɗaga shi. Sai nake ganin wannan abin ya fi illatarwa a jikin ɗan adam. Duk mai hankali ba zai kusanci shan irin wayannan abubuwan ba.
Abdullahi Ismail Kwalwa jami'in lafiya ne a nan Kano, ya ce a kurkura ba shi da alaƙa da magani a likitanci, kuma daidai yake da sukudayin wanda ake adana gawa da shi.
Wannan a kurkura ba wani magani ne ko kuma da abu da yake da wani tushe a aikin kiwon lafiya ba. Abubuwa ne da suke yawo kamar yadda ka san ana shan mur, ana shan sukudayin. Dole mu jan hankali akan cewa dukkan wani abu da mutane suka san cewa ba a hukumance a aikace za ka iya zuwa ka same shi a asibiti ba. In kai amfani da shi a matsayin magani, wallahi tallahi kana cutar da kanka ne.
To da fatan matasa da dattawan ma an ji kuma za a faɗaka.
To Allah ya sa a dace. Shi kuwa Yarima Charles na ƙasar Birtaniya ya kawo ziyara ƙasar Rwanda a nan yankin nahiyar Afirka domin bikin raɗin sunan waɗansu birrai da aka yi. Wakiliyarmu Madina Shehu Hausawa tana da ci gaban labarin.
Ziyarar ta Yarima Charles na ɗaya daga cikin bukukuwan yawon buɗe ido ne na Rwanda da take yi duk shekara, wanda kuma ya samo asali daga al'adu da aka gada na raɗa wa yara sabbin haihuwa suna. Yarima zai kasance cikin manyan mutane masu faɗa a ji a duniya guda 20 da za su halarci bikin, amma zai halarci bikin ne ta kafar intanet. Zuwan ƙarshe da Yarima Charles ya yi zuwa Rwanda shine a watan Yuni, lokacin da ya halarci zaman tattaunawa na shugabannin gwamnati na ƙasashe renon Ingila. Yariman dai yana da sha'awar dabbobin da ke zama a gandun daji, kuma wannan ne karan farko da za a gudanar da bikin cikin taron jama'a tun a shekarar 2019 bayan barkewar annobar corona.
To an gaishe ki Madina. Yanzu kam lokaci yayi da zan sada ku da Bashir Sharfaɗi wanda zai karanto mana saƙonnin ra'ayoyinku.
To yau za mu soma ne da ra'ayin Comrade Salisu Ado Zaitawa, wanda ya ce Allah ya kuɓutar da DPO da sauran waɗanda suke tsare a hannun masu garkuwa da mutane. Ya kamata gwamnatin tarayya ta tashi tsaye akan matsalar tsaro. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Shi kuwa Ibrahim M Hashim cewa ya lalle wannan yayi taɓargaza, ka hallaka iyayenka kai maganar bege, ko da yake ba mu san irin begen da yake ba. Allah dai ya shirya. Wannan saƙon ku ya fito ne daga Abbas Ibrahim Abbas, wanda ya ce Allah kawo mana ƙarshen masu garkuwa da mutane da karɓar kuɗin fansa. Za mu karkare da saƙon Sabitu Lawan, wanda ya aiko da saƙon fatan alkhairi. Kuma dai kuna iya bayyana naku ra'ayoyin idan ku nemi Freedom Radio Najeriya a dandalin Facebook har ma da dandalin TikTok. Ra'ayinku ne ba ra'ayin Freedom Radio ba.
To an gaishe ka Bashir Sharfaɗi. Kafin mai sallama ga takardar neman taimako ta Amina Sani Abubakar mai shekaru 48 a duniya, wanda Allah ya jarrabe ta da kansa a bakinta. Mahukuntan asibitin Malam Aminu Kano suka ce naira 1,200,000 ake buƙata domin a yi mata aiki a ceto rayuwarta. Ta ce ba ta da hali kuma lalurar ta same ta ne daga zuwa kawai a cire mata haƙori sai abin ya kai ga wannan yanayi da ake ciki. Don haka take roƙonku bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarta. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. A nan kuma a madadin 'yan kasuwar Beirut Road 'yan waya waɗanda suke kusa da inda wannan ibtila'i ya faru na rushewar gini suna yi wa mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje godiya bisa matakin mayar da wannan waje filin fakin da aka yi.
Suna matuƙar godiya bisa wannan mataki na dattijantaka da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan Kano, ya ɗauka. Haka shi ma Alhaji Mustapha Gamji Galadiman Hong Kong na miƙa saƙon jaje ga 'yan kasuwar Beirut bisa dai wannan ibtila'i da ya faru na rushewar gini. Allah ya ji kan waɗanda suka rasu, ya kuma baiwa waɗanda suka jikkata lafiya, ya kuma kiyaye faruwar hakan a nan gaba. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe, a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Bashir Sharfaɗi, sai kuma Abdulrahman Hamisu na Madina, wanda da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Freedom, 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 freedom.